Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na ƙorafe-ƙorafe daga al'umma. Kamar da yadda kuka sani, shirin ƙorafe-ƙorafe daga al'umma shiri ne da yake shiga lunguna da saƙo domin fuskantar matsalolin da ke faruwa a cikin al'umma. A halin yau ma ga mu nan a gidan mai, kuma inda muka zo muke fuskantar matsalolin al'umma da dama, inda suke kokawa dangane da, wato za mu iya cewa dangane da wato kalubalen da suke fuskanta dangane da rashin wadatuwar man fetur, inda ga muna a cikin gidan mai kuma muke jin ra'ayoyin al'umma. Ko menene matsalar, ko kuma shin daga ina matsalar take faruwa, za ku ji daga bakin al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Sunana Jamilu Muhammad Bibiza, Ƙofar Nasarawa.
To, ga ka a gidan mai kuma ga mutane al'umma, kana ganin wannan layin yana tafiya yadda kai ma za ka iya samun wadataccen man da kake so?
Eh to, mu dai ga mu nan tun safe muna jira, kuma muna so a ba mu man. Yanzu dai ga layi na yana ja a hankula a hankula.
To, duba da layi, ya kaga layin yana tafiya daidai yadda ya kamata ko kuma a baya tafiya?
Gaskiya dai yana tafiya a hankula a hankula, kuma ana ba wasu don ana warewa masu ɗan sau kai ɗaya, masu mota kai ɗaya, masu babur mai kafa ɗaya, shi ma ana ba su kai ɗaɗɗai.
To, yanzu kai ma a halin yanzu man kake buƙata ko kuma ka riga ka samu?
A ni ma shi nake buƙata. Yanzu nan da ƙarfe 2 ko zuwa ƙarfe 1 za mu samu mu sha.
To, menene korafinka dangane da wato wannan matsala ta rashin wadatuwar man fetur? Menene matsalar?
To, mu ma dai ba mu sani ba, saboda wasu suna sayarwa 350, wasu 320, wasu kuma suna sayarwa 220. To, mu dai muna zuwa muna samun ko na 220 din, idan Allah ya sa mun bi layi tun safe, wani tun asuba, wani tun safe, tun kwana yake yi a gurin. Idan mun samu to, idan ba mu samu ba kuma haka muke yakura mu tafi mu je mu sha ɗan 370 ɗin, 350.
Wani kira za ka yi da gwamnati dangane da rashin wadatuwar man fetur?
To, mu dai kiranmu da gwamnati ta yi magana da wanda suke da hannu a ciki su taimaka, ko man ne dan samu, ko da 220 20 ɗin ne, kowane gidan mai ya zamo lita haka ake sayarwa, don mu ma mu samu mu dinga aikin mu cikin sauƙi.
Sunana Yunusa Nasir Dankoli.
Ga ka a layin gidan mai.
Na'am.
Kuma zan iya cewa kusan kai ne ma na biyan ƙarshe ko kuma na ƙarshe. Menene matsalar ka dangane da wato wannan layi da ake yi na gidan mai? Kuma na ga layin kamar ka daɗe a nan gurin a zaune.
Matsalolin da yawa. Abu na farko, akwai gidan man da na je a ɗazu, sai suka ce ba sa karɓar kuɗi a waya sai dai cash. To kuma akwai matsalar cash a hannun mutane. To da muka yi bincike sai muka gane cewar waɗansu daga cikin gidajen man an ba su assignment su tattara kuɗi in cash, su ma za a ba su wasu abubuwa. Kuma majority in mun shiga gidajen man yanzu a haka, idan ka shiga aka ce a cika maka mota, ba za su cika ba. Akwai gidajen man da suke ba da limit, su ce gaba ɗaya 10,000 za ka yi. Kaga mun yanzu mota ta haka A yanzu babu komai a ciki, za ta sha ₦13,000. To akan ba da ₦13,000 ne sai na ƙara musu wani abu a ciki.
Wato dai ba a samun adadin yadda kowa yake so, ba a samun wadatar shi, sai dai suna da ka'idar yadda za su zuba wa mutane mai kenan.
Haka abin yake, suna da ka'idar da za su zuba mutane mai. Amma in na ce miki haka, ban ce gaba ɗaya kowa ba. Wasu gidajen man za a zuba ma ko nono za ka sha za a baka, amma mafi yawa a cikinsu suna da limit. Kuma abin da ke da mana da hankali guda biyu, gaba ɗaya ba sa wuce ƙarfe 2. Yanzu mai a ce ka zo ka bi layi tun sallah asuba, ka zo ka zauna, an zo an ce ƙarfe 2, wani sa'in sai an zo kanka sai mai yaki a ce an tashi daga aiki. Ni a wannan gidan man da za mu shiga, muke shiga na Aliko, an mun haka ya fa a irga.
Ok, to na'am, a gidajen man da kake shan wato shi mai, kana samun irin wannan fuskantar matsalar na rashin wato wadataccen mai da zaka samu kai amfani da shi yadda kake so?
Kwarai kuwa.
Sai dai wato a zuba maka iya da yadda ya kamata.
Kwarai kuwa, majoritin su idan kaga ka an cika maka yadda kake da buƙata, to ka zo gurin mai famfon ka bashi wani abu.
Sai an bayar da.
Sannan in ka bashi wani abu, cin hanci kenan, zai zuba ma ya cika ma gaba ɗaya. In ba haka ba, zai ce an bashi oda ₦10,000 zai zuba ma ko 8,000. Mu kuma wanda muke da mota ta haya, idan aka zuba maka wannan ba abin da zai har gwara ka sai black market ka tafi, saboda da ka ta fara tafiya ka fara aiki zai kare. An san samu na ce mun zuba mai mun cika shi yau, to gobe da jibi ba za mu dawo ba sai gata. Wannan shine.
Na ga kamar kai ne na ƙarshe ƙarshe, kana ganin layin yana tafiya yana matsowa kanka, ko kuma a'a, har yanzu layin a tsaye yake baya tafiya?
Layi a tsaye yake, an ma zo kaina na da zo na samu wani sai yake ce min an ba da pass. A taƙaice dai ni inda ina under probability.
Akwai takarda da ake bayarwa ta shaidar cewa idan mutum ya zo sai ya bayar da wani abin takarda wadda za aka bi layi tukunna za a bashi ma?
Su tabbas an ce sun ce haka. Ni dai kawai na tsaya ni yanzu na ce in dai tunda ni ne na ƙarshe, ina kyauta zata in dai sun shiga zan shiga. Amma da na zo, wani motar da na samu a gabana ya ce min an ba da pass.
To kana ganin suna bayar da pass ɗin in za su shiga, ko kuma a'a ba?
Suna karɓa, za su bi ɗaya bayan ɗaya.
Yanzu kai ka karɓi naka?
Ni ba a bani ba, amma dai ina zo ina jira, tunda ba inda na iya. Gidan man da na je sai cash, ni kuma ban da cash, ina da kuɗi na ne a kati.
To yanzu kana sa ran zaka samu ma?
Ina kyauta zato in Allah yadda za mu iya samu, amma dai akwai ɓata lokaci.
To a iyakacin tsayin layin da na gani, zan iya cewa kamar kai ne na nawa a cikin?
Ni ne na ƙarshe gaba ɗaya. Na irga mota wajen 60 da wani abu, ni ne na ƙarshe.
Tun yaushe ka zo?
Na da kai awa 2 da zuwa.
Tun
Zai kai kamar ƙarfe 10 ko 10 da wani abu. Tabbas.
To yanzu wani kira za ka yi da gwamnati?
Ina kira ga gwamnati su dubi wannan, a dubi wannan lamarin, domin in aka ƙyale mu a haka akwai matsala. Su mai majority mutane wanda yake taxi, ni am taxi driver, idan ka zo ka samu mutum kai aka zo ka samu da wahala, za fa a ƙara kuɗin ne a game da fasinja. Su kuma fasinja ba ƙara suke ba. Kuma yanzu wannan wahala da muke sha, yaushe muka je muka ajiye kuɗin?
Sunana Muhammad Saminu Yahaya.
To a wannan bankin kamar za mu iya cewa kai ne mai
Eh? A filling station ne ko? Kin manta kin ce wanki.
Wato kai ne manaja na Wato na wannan wuri?
Ni ne. Eh.
Na'am. To ga al'umma nan sun tattaru da dama waɗanda suke buƙatar man fetur. Kuma za mu iya cewa alhamdulillah, kuma yana mun ga a iya ganin mu mun ga kuma yana tafiya daidai. Kai a ganin ka ya kake fama da al'umma?
To, kusan dai mutane kowa da irin halinsa, kowa da irin tunaninsa. In aka ce nan kana kasuwanci, to dole waje ne na harka da mutane. Haka kowa za ka iya haƙuri da shi da yanayin halinsa, da mai kirki da mara kirki, haka za ka yi haƙuri da kowa. Kullum ta Allah dama za ka gani mutane kala kala, akwai mai kirki, akwai mara kirki. In wancan ya zage ka shi shi kaɗai, to in sha Allahu za a samu mutum 5 zuwa 10 haka su kuma su yabe ka. Tunda dai dama abu ne shi wanda ba za ka iya wa kowa ba. Wani zai zo ya shigo ya sha, amma zai zo ya ce maka ai sai ka sa an zuba mishi a galan ko a jarka. In ka ce mai an hana, sai ya ga shi kawai ba kyauta mai ba, kai ne kawai ba ka son bashi. Shi gani yake kawai in an ce kai manaja ne kana managing ɗin station, kamar kawai ka isa komai ka hana, ka isa ka sa komai. Mutane sai su manta cewar ita doka aka sa, kai ya kamata ka fara kiyaye ta tukunna mutane su kiyaye. Ba kai ya kamata ka fara ɓata ba. Muddin za ka ɓata, to ka ba kowa chance ne shi ma na ya ɓata. Amma in ka kiyaye, in sha Allahu daidai gwargwado za a kiyaye, ko da ba gaba ɗaya ba. Amma za a samu, ina ji kamar kaso 70 cikin 100 in sha Allahu za a kiyaye.
To baya ga layin, duba da yadda kake faɗa, da akwai man wadatacce wanda al'umma kowa suke iya samu, ko kuma a'a, man ne ba a iya samun shi wadatacce wanda zai wadaci al'umma?
Eh to, ai dama yanzu ai halin da ake ciki kowa ya san ba mai wanda zai wadaci al'umma. Idan da mai wanda zai wadaci al'umma, ai ba za ki ga an wannan taruwar ba. Wanda ya je can bai samo ba, ya je can bai samo ba, shine duk aka taho nan aka taru inda ake tunanin za a samu.
To ana samu?
Eh, ana samu. Ai gashi nan ke ma kina gani, ai ana samu. Shine abin da yake kawo dama cunkoson da taruwa.
To duba da matsala ta wato rashin takardun kuɗi da ake samu, akwai na'ura wadda ake cire kuɗi, kuma wato su sauran ma'aikata, ko kuma in ce kamar yadda muka ji daga bakin su masu buƙatar wannan mai, sun ce idan suka tura ta waya kuɗi, ba a yarda da turawar da suke yi, sai dai su cira ta shi mashin ɗin cirar kuɗi. Kuma sun ce suna ɗan samun tsaiko dangane da yadda ake cirar kuɗi, sai dai idan ka zo da takardar kuɗi shine za ka sha mai ka tafi. Idan ba ka da shi ba za ka tura ta waya ba, sai dai ka je mashin ka cire. Kuma wani sabon layi suke sake fuskanta dangane da wato wannan mashin ɗin, ga mashin, ga layin mashin na cire kuɗi, sannan ga layin man fetur.
Eh to, ai kin san wannan abu ne wanda yake shi ma dai gabaki ɗaya abu ne wanda yake ya shafi kowa. Duk wanda yake ƙasar nan ya san halin da ake ciki na ƙarancin takardar kuɗin da kike magana a kai. Ba wai iya gidan mai ba ne, ko ina ne, da kasuwanni da ko ina. Kusan wuraren da ya zame wa mutane dole shine suke iya zuwa. Wani business ɗin nasa ma za ki ga a yi mishi transfer ma abun baya yiwuwa. Wani shi kuma mashin ɗin ma na cire kuɗin a ce gashi ba bai zama available a wurinsa ba, sai dai nan gaba ya nema saboda yanayin da ake ciki. Shi kuma game da cirar kuɗi, abin da yake kawo tsaiko na rashin karɓar transfer ɗin, kowa ya sani dai an ce za a yi cashless transaction, amma kuma ba mu da adequate networking system wanda za a ce da ka yi transfer mutum zai receiving alert ya yi serving ɗinka. Wata transfer za a yi sai ta yi kwana 2, wata ta yi kwana 3, wata za a yi ta yi reversing. Mutum ya yi maka baka san shi ba, ka yi ne don ka taimaka mishi, kuma ya yi transfer ta yi reversing ta kuma mishi, amma kuma shi ba zai iya dawo maka da kuɗin ba. Sakamakon wannan mun ɗan yi asarar kuɗi ma. Kuma shi ga kin ga wannan kuɗin kuɗi ne na kamfani wanda yake buƙatar an siyar da mai yau a je a sa masa kuɗinsa. Yaushe za ka jira wata transfer ba ta shigo ba? Ba wai receiving alert ɗin ba, a'a, ba ma za ta zo ba transfer, barantana ma ka ga alert ɗin. Wata sai bayan kwana 2. To kin ga ai kamfani ba zai yarda da haka ba, tunda shi ma sai ya ɗauki kuɗin, maƙudan kuɗi ya kai tukunna ake ba shi ma. To da akan ɗan samu tsaiko na shi kanshi mashin ɗin cire kuɗin, to amma alhamdulillah kwana 2 dai network da ɗan sauƙi dai akan kwana 3 zuwa 4 da suka wuce. Yanzu kin kika duba za ki gani gashi nan duk ana yi ana cira.
A ƙarshe, menene matsalar ku da wato dangane da su wato waɗanda suke zuwa ko kuma waɗanda suke shigowa siyan shi kanshi man fetur ɗin? Wace shawara za ka bayar a ƙarshe domin ganin kun haɗa kai kowa ya samu abin da yake so idan ya zo?
Wato abin da yake faruwa shine duk abin da za a ce wannan abu ne guda ɗaya iri ɗaya wanda kowa yake da buƙatarsa, kuma shi wannan abun ba zai ishi wa'innan mutanen da suke da buƙatar shi gabaki ɗaya ba, to dole sai an yi haƙuri. Na farko dai shine kin ga wasu za su zo sun kwana a layi, wasu sun zo tun sassafe, amma wanda ya zo daga baya shi burinsa kawai shi a bashi dama ya zo ya sha, waɗannan da suka kwana a layin a rabu da su. To kin ga dole za a dinga samun tangarɗa ta wannan ɓangaren. Mu kuma muna yin iya bakin gwargwadon mu ga mun kiyaye haƙƙin waɗannan waɗanda suke na layin a ga an sallame su. Muna yi iya bakin gwargwado. To dole kin ga irin wannan mutum zai ga baka kyauta masa ba. Ya sani fa wane shi ma buƙata yake, kuma ya zo tun tuni, shi kuma ya zo yanzu, in ba a bashi ba kawai ba a kyauta masa ba. Mutane ba sa uzuri ta wannan ɓangaren. Kawai duk wanda ya zo zai ce maka alfarma, in ba ka yi masa ba baka da kirki, in ka ce masa akwai na layi baka da kirki. Shi kawai ya zo nema ya samu. Mutane ba suna zuwa neman alfarma ne Misali wani emergency ba, misali a ce wannan asibiti ne za a kai shi ba shi da lafiya, ko kuma a'a, wannan wata tafiya ce ta gaggawa ko wata rasuwa ko wannan. Kin ga wannan duk case ne na emergency. Wani abu ne wanda zaka wani mutum zai zo ya gaya maka buƙatarsa, wanda buƙatar tashi a na layi waɗanda suka kwana, buƙatar na layin nan ta fi tashi, amma in baka bashi ba shi kawai baka da kirki. Sannan apart from that, sai ma'aikata da muke fama da su. Kawai in dai mutum yana da kaki, shi kawai in dai ya zo in ba a bashi ba, ba a da kirki. Wanda ba shi da kaki shi ba komai ba ne ba kawai. Shi kawai in ba ka da kaki kawai kai ba wani abu ba ne ba. Wani ma zai neme ka da sharri saboda me? Kawai ai shi ya zo da kaki, lallai ka bashi, ko akwai ko babu ko shi kenan, kawai shi sai ka bashi.
Kuna fuskantar matsala Jami'an tsaro su ma, duba da yadda idan suka zo shan wato shi wannan mai na fetur ba sa son su bi layi, sai dai kawai direct suna zuwa su ce a ba su su ma.
Muna fuskantar ƙalubale ta wannan ɓangaren. Waɗanda za su zo su same ka su yi ma magana ma, waɗannan masu fahimta ne, masu kirki ne. Majorityn su wasu wani kawai gate za su zo su buɗe, mutane suna layi, su kore na layin su zo su ce gashi nan, su sai an sa musu.
Da sauran ma'aikata To wani kira za ka yi dangane da ganin su waɗannan jami'an tsaro sun daina irin wannan ɗabi'a ta rashin bin layi, sai dai su zo su a zuba musu?
To ba magana muke yi na lallai sai sun bi layi ba. Misali, duk wanda ya ga misali wannan mota ce ta ma'aikata, wannan an san cewar they are on duty, ko ba haka ba ne ba? A ko da yaushe wannan tunda aiki suke buƙata, in ka ce sai sun bi wannan queue din ba wani. Amma abu mafi muhimmanci shine tunda dai akwai tsare-tsare a gidaje, a duk inda waje yake kuma akwai shugabanci, kamata yayi su fara yin magana da shugaba wanda yake wurin. Ba wai sai lallai nan gidan man ba, shugaban da yake wurin su yi magana da shi. Maybe inda suke expecting din ma su je su sha man, shi zai iya ba su wani wurin wanda za su sha a cikin sauƙi wanda ya fi wannan ɗin. Kaga an yi abu cikin mutuntawa da girmamawa. To wasu kawai za su zo su ce za su buɗe gate, za su shigo, za su yi wannan. Amma wasu kan sukan zo a mutunce su zo su yi magana da kai, da Allah suna da buƙata kaza kaza, suna zuwa nan. Sunda akwai waɗanda suka zo, misali wani suspect ne ma suka ɗauko shi a cikin mota suna, kin ga wannan emergency case ne, suna so za su je su yi handling ɗin shi a headquarter. Suka yi parking ɗin motarsa a can waje, suka zo aka yi magana, aka buɗe musu, suka zo suka sha man suka tafi.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da shi kanshi manaja na wannan wato gidan mai, inda muka ji ƙarin bayani daga bakinsa dangane da yadda suke fafatawa da al'umma mabambanta waɗanda suke zuwa wato shan man fetur.
Salamu alaikum, ni sunana Abubakar Sani, ƙofar ɗawa Gombe Indabawa, wannan ga lakari da sani da Habu Mada.
To Malam Habu Mada, ga mu mun zo wato ainihin duba al'umma da kuma wato duba ƙorafe-ƙorafen al'umma dangane da matsalar da ake fama ta rashin wadatuwar man fetur. Kuma kai ma gashi zan iya cewa kamar kana daga bayan fage, ba a cikin gidan mai kake ba, kana sana'ar ka ta bumburutu na man fetur. To amma kai na ga duka galan-galan ɗin da man fetur a ciki, ko zan iya sanin ta ya ake kai kake samu?
Eh, gaskiya alhamdulillah, za ki iya sani. Wannan abu ne mai sauƙi. Kin san ita harka ita Najeriya, ko da gwamnati ba ta tsaya waje ɗaya, tana zuwa waje Allah. Wani lokacin hakurar ɗan gora, wani lokacin mu ne Mariri, wani lokacin mu ne Kwanar Dawaki, wani lokacin mu ne za mu yi Kabuga, wani lokacin mu ne za mu yi wurin Gwarzo. Za mu je mu samo man mu, mu zo da shi kuma mu kasa saboda al'umma. Kuma mun Allah da muka samo shi da sauƙi, za mu siyar da al'umma shi da sauƙi. Ba wai ga aikin gamman ƙofar gidan man Aliko ka ɗauka a lalle wannan man a gidan man Aliko ake ba mu ba. Eh, a'a.
To kana so ka ce kuna da yawa ne a cikin wato sana'a ta ku ta bumburutu kuke rarrabawa, kowanne wancan ya je wancan gidan man, wancan ya je wancan gidan man ku samu, ko kuma a'a, duka galan galan din naka kake kaiwa kowane gidan mai, idan ka ajiye a layi sai ka dawo ka ɗauka?
A gaskiya ba da galan luwa muke zuwa gidan mai ba, ba da galan luwa muke zuwa gidan mai ba. Muna zuwa gidan mai da mota, muna iya zuwa gidan mai da mashin. Eh, muka je muka shawo muka fito, za mu zo mu zuƙe shi mu ajiye shi wajen Allah, mu ƙara koma na gidan man, nan ma mu je mu shawo, nan ma mu zo mu zuƙe shi. To kin ji ta yadda muke samun mai har muke sayo da al'umma, wanda kuma idan aka ce babu mu yau gashi dan a titin aka ce babu mu, wani ya shiga wani hali, domin wani yana iya cikin tafiya man sai ya ƙare. Da haka tana iya faruwa. Zamantakewa ce dai muke yin ta tsakanin mu da al'umma. Eh, su taimake mu, mu taimake su.
To ga mutane a gidan mai su suna yin layi, kuma ku ga ku 'yan bumburutu. Ya mutane, shin suna zuwa su sai naku na bumburutun ko kuma a'a, sun fi siya ne a gidan mai?
Suna siya. Ai ki san wani lokacin abu yana iya zama wa mutum dole. Duk wanda kika gani ya zo ya cije lalle a gidan mai sai ya sha mai, ya ga a wannan tsarin da ake ciki, ya ga ba shi yana da lokaci ne da zai zo ya sa motarsa a layi. Wata motar ma kwana za ta yi, wata ma ta samu kwana 2 a ƙofar gidan wani man ma ba ta samu damar shiga ba.
Kana so ka ce dole ce take sa mutane suke siyan na bumburutu?
Dole ce mana. Eh, dole ce mana. A yau aka ce an samu mai kowanne gidan mai. Eh, in dai ba lalura kana cikin tafiya man ka ya kare ba, mutum ba zai zo wajen dan bumburutu ya saya mai ba. Ya fi wani gidan mai ya saya mai domin da ɗuminsa da komai.
To zan iya zama ko kuma in ce kana ganin ku kamar ba kamar kasuwar ku ce ta buɗe a daidai wannan lokaci, ko kuma a'a, kuma kuna cikin damuwa dangane da yadda ake shan wahala da rashin man, tunda kuma kuna shiga ku je ku samo man a gidan wato shi ainihin man?
Gaskiya ne, ba wai kasuwar mu ce ta buɗe ba, yauwa, domin wani lokacin da ke ganin mu muna iya fita neman man mu kwana mu wuni ba mu dawo inda iyayenmu suke ba, domin mu tsira da mutuncin kanmu, mu rufa kanmu asiri. Ya fi mu kaje ka ce da wani ya taimaka ma da ₦10 ko ₦20.
To a ƙarshe me za ka iya cewa duba da yadda al'umma suke fuskantar wato ƙalubale da barazana dangane da rashin wadatuwar man fetur?
To idan ya ci abin da zan iya cewa da mu talakawa, ba wai wani abu ne ake ƙara janyo mana wani abu ko wani waye ba. A karan kanmu ne mu sai mun gyara halayenmu, sannan Allah ma zai taimake mu. Domin idan ba mu gyara halayenmu ba, yanzu zan muna zaune lami lafiya, amma da haɗin wani abu ya haɗo na kuɗi sai in nuna ina son kaina a junanmu mu talakawan fa, a junanmu mu talakawa. Amma da Allah Ubangiji ya sa babu wannan abu, sai kuma shi mun zauna lami lafiya, mun zauna kalau. To yasa su kansu shugabannin suke gwara kawunan mu, suke abun dubatin ɗin kwakwalwar mu yadda ransu yake so.
Wani kira za ka yi wa gwamnati a ƙarshe?
To wannan kira da nake gwamnati, ya kamata ta duba, babu fa inda talaka yake morarta in ba irin wannan sabga ba. Menene sabga? Ya samu abu mai sauƙi. Yanzu kamar yanzu ana munna wai abinci ya sauko, to ina kuɗin da zaka saya abincin? Kai da kuɗin ka ka je POS ka cira ba, ka je POS sama da nawa babu kuɗi. To me kawo wannan matsalar?
To kai ma a POS ɗin kake cirar kuɗin ko kuma sai an zo da wato shi ainihin mashin ɗin sannan kake bayarwa, ko kuma idan aka irgo kuɗi aka baka kana ansa, ko kuma sai an tura maka ta waya?
A nan wajen da ke gani akwai mutum, akwai bawan Allah da ya zo ya tsaya a nan wajen, ga motarsa ba mai, ga shi dare ya yi, zai tafi gida. Abin da zai kai gidansa ma ya ci babu, sai mu ɗin da ya lallaba ya tura mana kuɗin, muka sa muka zuba mai mai, sannan ko muka taimake shi da abin da zai sai buredi ya tafi gida da shi.
Kai ma baka karɓar shi ta turawa ta waya?
Ta tura muka tausaya ma muna karɓa.
Idan baka ga wato shi ainihin saƙon kuɗin ya shigo ba, kana iya bayarwa a tafi.
Ina iya bayarwa a tafi. Domin me? Domin ni musulmi ne, na yarda da kaddara, na yarda da kaddara. Idan kayi ne domin ka zalunce ni, to ni ba zan kasa ba, ba zan kasa ba, gaba zan yi, akwai Allah.
Duba da yadda ake fama da wahalar man fetur a ƙasar nan, kazalika mun ji ta bakin waɗansu daga cikin 'yan bamburutu waɗanda su ma ɗaya ne daga cikin ma'aikata na gidajen mai waɗanda suke zuwa su sai mai su siyar da shi a bayan fage. Mun ji ta bakin su kan yadda suke shan wato su ma tasu wahalar kafin su samu man, kuma yadda suke mana korafi kan cewa al'umma ba su cika siyan nasu na bumburutun ba, ba don komai ba saboda yadda man fetur ɗin yake yin tsada a cikin gidajen man, ballantana kuma su kansu 'yan bumburutun su samu nasu. To masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shugabannin wannan gida da ma su kansu abokanan aiki waɗanda muka fito wannan aiki tare da su. Ni sunana Rahama Kamis Yamadawa, kuma ni na shirya shirin na gabatar. Nake cewa mai sauraro, assalamu alaikum, sai mun haɗa a shiri na gaba.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, Wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina a hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce Asdan ne.
Yaro baya shago, in ka biya ta ni wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe raps.
Ina mai tabbatar maka tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi. Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai, na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24
Garkuwar al'umma.
Ta kenan.
Eagle 24, garkuwar al'umma.